Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A barkan ku dai, wato sunana a taƙaice Sarah, kuma ni ɗaliba ce wanda na gama karatuna wato a nan ƙasan Amurka. To na so da takaddama ne dangane da bayanin da kai kace Jesus bai taɓa cewa shi Allah ba ne a Bible. A to bari fara da surar Revelation, wato a sura na 1, ba zan karanto duka ba saboda zai ci mu na lokaci. Aka ce Jesus yana bayani, wato sai ce, kar ku tsorata, domin kuwa ni ne wato a fari kuma ni ne a ƙarshe. Ya ce ni ne rayayye kuma ni ne nake kasancewa. Ya ce tsarki ya tabbata kuma ina raye wato har abadan abada. Ya ce ina ɗauke da hukuncin mutuwa da kuma na rayuwa. Sannan kuma ya ce wato shine fa Alpha kuma shine Omega. Ya ce ni ne na kasance kuma ni ne a can fari. Ya ce kuma shine zai zo, wato shi maɗaukaki. A to kuma kaga hakan siffa ne wato na Allah da aka rubuta a tsohon alkawari da sabon alkawari. To kaga kenan dubi ga hakan banga ta yadda za a ce wato shi bai kasance wato ɗa na Allah ba. Wato ba wai haifaffe ne shi ɗan Allah ba, amma a ruhintaka wato shi ɗan Allah ne. Ƙanwata ta yi tambaya, ta yanko ne daga Bible a suran Revelation, ba ta faɗi ayan ba, a ayoyi na 20 take magana. Maganan Alpha and Omega kuma a sura na 11 ne, wato a suran Revelation sura na 1 aya na 11, inda Jesus Christ ke cewa shine Alpha and Omega. To yanzu kenan ita a bayaninta tunda Jesus Christ ya ce shine Alpha and Omega, to ke a nufin ki tunda ya ce shine na fari kuma shine na ƙarshe ya nuna cewa shi Allah ne. To amma ki sani, na sha faɗi na ce babu wani keɓaɓɓen zance wanda ya fito ko da kuwa harufa ƙwaya ɗaya wanda ya fito daga bakinsa a kaf cikin littafin Bible wanda Jesus Christ yana da aminci da bakinsa ya ce shi Allah ne ko ya ce a bauta masa. Bai taɓa faɗi ba, amma yanzu ke kin ce tunda ya ce wato shine Alpha and Omega, to kika ce ya nuna cewa shi Allah ne. To me ma'anan Alpha and Omega? Da cewa shine na fari kuma na ƙarshe, to haka me yake nufi? To yanzu kina nufin Jesus Christ shine na fari a duniyan nan? Ke ma kin san a'a, kafin shi akwai mahaifiyar shi. Bayan haka akwai annabawa da dama kafin shi. To a nan kawai kin san ba shine na fari ba kuma ba shine na ƙarshe ba. Ko a Bible an faɗi wato zuwan Annabi Muhammadu tsira da aminci. An faɗi a Gospel of John sura na 12 zuwa sura na 14. Jesus Christ ya ce ina da abubuwa da dama da nake son gaya muku, amma yanzu ba za ku jure ba, amma shi mai ruhi na gaskiya zai zo. Zai shirya da ku zuwa hanyar gaskiya, ba zai ta bayani a ƙashin kansa, abin da ya ji kawai zai faɗi. Yake zai kuma daraja sunana, zai gaya muku abubuwan da zai zo, yana magana akan Annabi Muhammad. To yanzu kenan menene ma'anan cewansa da ya Alpha and Omega? Kin ga ba wai na nufin fassaran kai tsaye da kike nufi ba ne. Saboda ke ma kin san akwai mutane da dama da suka zo kafin shi, haka kuma da dama sun zo bayan shi. To abin da wannan kalmomi suke nufi, ana nufin a dokoki na Ubangiji, duk abin da ɗan aikan Allah ya faɗi, hukuncin Allah shine na fari kuma na ƙarshe, ba wanda zai canja hukuncin. Kamar misali a lokacin Annabi Musa, Annabi Musa shine Alpha and Omega inda har ana maganar dokokin Ubangiji, hukuncinsa kawai shi za a bi. Haka a lokacin Annabi Isa, to shi ma koyarwansa a lokacinsa shine Alpha and Omega, dole a bi hukuncin. A lokacin Annabi Muhammadu tsira da aminci, shi ma za a kira koyarwansa Alpha and Omega, na fari kuma na ƙarshe. Wayannan kalmomi ba su nuna shi Allah ne. To shi sa nake ce muku wani kalma ne faɗa daga bakinsa wanda yake nuna cewa shi Allah ne ko ya ce a bauta mishi. To ko a bayanin littafin Bible idan kika karanta za ki ga akwai mutane da dama da suka zo kafin Jesus, kuma kin sani yana da mahaifiya wanda ta haife shi, kuma kin san wasu da dama sun zo bayan shi. Shi yasa muka ce keɓaɓɓen zance daga baki inda ya taɓa cewa shi Allah ne. Da fatan na amsa.